Waɗannan hotunan da kuke gani hotunan shugabannin ƙasashe biyar ne da suke kewaye da Najeriya, kuma dukkaninsu sun yi wa ƙasar Faransa korar kare daga ƙasarsu. A daidai lokacin ne shi kuma na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fara ɗasawa da ita, har ma ake zargin yana shirin gayyato ta ta zo ta shiga harkar turo ma'adanai da kuma turo sojojinta zuwa ga Najeriya. Waɗannan shugabannin ƙasashe biyar dai sun haɗa da shugaban ƙasar Mali, Burkina Faso, Nijar, Chadi da kuma Senegal. A shekara ta 2022, ƙasar Mali ce ta fara nuna yatsa wa ƙasar Faransa, inda ta ce dakarunta su tattara su bar mata ƙasa gaba ɗaya. Ita ma Burkina Faso ta bi sahu a farko-farkon shekara ta 2023, inda ta yi bankwana da dakarun na ƙasar Faransa. Sai kuma ƙasar Nijar bayan juyin mulkin da ya gudana a ƙarshen shekara ta 2023, ita ma ta ce ba za ta iya ba. Ƙasa ta huɗu ita ce ƙasar Chadi, ita kuma a wannan makon da ya gabata ne ma ta ce wa ƙasar Faransan su tattara dakarunsu wanda an ƙiyasta sun kai 1,000 da ke zirga-zirga a ƙasar ta Chadi, akan cewa su tashi su bar mata ƙasa. Sai kuma ƙasar Senegal wacce bata sa ranar za ta kore su ba, amma dai shugaban ƙasar ya tabbatar da cewa za su ɓaɓe da ƙasar ta Faransa, kamar yadda ya tabbatar a wannan hira da aka yi da shi.
As French people, could you imagine seeing us in your country with tanks or military vehicles, with Senegalese soldiers in Senegalese uniforms? That's what history has been like. France has enslaved, colonized, and remained.
Ya ce ya kake ganin zai yiwu a ce yau sojojin ƙasar Senegal suna sintiri a biranen ƙasar Faransa? Ai kaga ba zai yiwu ba ko? To in hakan ba zai yiwu ba, kaga mu ba za mu amince da dakarun ƙasar Faransa su ci gaba da zirga-zirga a ƙasar mu ba. Ita dai ƙasar Faransa dama an riga an sani angulu ce wacce ba ta jelan banza. Duk inda ka ga angulu tana kekewayawa, to tabbas akwai wani abu da take shirin ɗauka ne. To a daidai wannan lokaci da ake ta yi wa ƙasar ta Faransa korar kare ne a ƙasashen na Afirka, shi kuwa shugaban ƙasar na Faransa Emmanuel Macron ya aiko shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu goron gayyata. Tuni kuwa Tinubun ya amsa wannan gayyata tasa, yanda ya yi wa Tinubun tarban girma a babban birnin ƙasar na Faransa. Wannan fa shine ziyarar shugaba Bola Ahmed Tinubu karo na uku kenan daga hawansa mulki zuwa ƙasar Faransa. Hakan ya sa masana ke cewa fa da walakin goro a miya, kamar yadda Farfesa Usman Yusuf ya zanta da DW Hausa.
Za mu tattauna tare da Profesa Usman Yusuf. Profesa Usman Yusuf, barka da ziyartar DW Hausa.
Barka dai, Haji Abdullahi, ya gida lafiya?
Masha Allah. Ya kake ganin yadda shugabannin ko kuma shugaban ƙasar Faransa da jigajigan gwamnatin ƙasar Faransa suka tarbi ko kuma suka karɓi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu?
Eh, sun mashi karamci, sun karɓe shi kamar yadda ake tarbar sarki. An mashi daba, an mashi sukuwa, an mashi dina, an mashi liyafa, abun ban sha'awa. Amma akwai aya tambaya da yawa, na tabbata za mu zanta a kan wannan. Amma ansar da suka yi mashi kan ko Ingila ya je ko America ya je ba za a yi mashi irin ansar da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya amshe shi ba. Mun sha cewa duk inda Faransa take neman ka, balle muna da tarihinta a Afirka, Afirka kuma Afirka ta yamma. Abin akwai tambaya balle yanzu wanda Faransa ƙasa ce wadda ta daɗe a Afirka, a nahiyar Afirka. Duka zagaye muke da ƙasashen da Faransa ta malka, kamar ga Benin Republic a hagunmu, ga Kamaru a damanmu, sama da Nijar, sannan ga Mali, ga Burkina Faso, ga Chad, ga Central Africa, ga Equatorial Guinea. To duk ƙasashen nan da Faransa ta daɗe shekara da shekaru, mu dai ba mu ga wani abu ba. Abin da muka gani shine kawai tana ta tatsar arzikinsu. To yanzu kuma an kai lokaci wanda ƙasashe guda biyar suka kori Faransa daga ƙasarsu, cewa su kwashe kayansu su tafi, balle kayansu na sojojinsu. Kwanakin nan mun ga cewa Chadi ta ce ta kwashe kayanta ta tafi. Senegal sun ce su nan da kayansu su tafi. Niger bayan juyin mulkin nan su ma sun ce su kwashe kayan su tafi.
Mali su ma bayan juyin mulki sun ce su kwashe su tafi. Sannan Burkina Faso sun ce su kwashe su tafi. Ƙasashe guda biyar maƙwabtanmu sun ce Faransa ki kwashe kayanki ki tafi. To mu abin da ke tada mana hankali cewa ya jama'a, maƙwabtanka guda biyar sun kori mutu, sun kori baƙo. Sannan ya ƙwanƙwasa maka gida da daddare, kuma maƙwabci da baka taɓa alaƙa da shi ba. Ya ƙwanƙwasa maka gida da daddare, sannan ka buɗe ƙofa ka shigo da shi, ka yi mashi liyafa, ka ce za a yi mashi kaza, za a yi mashi kaza. Abin da aya tambaya shi ne, me yasa aka kore shi da duk ƙasashen nan? Dalilan kuwa su ne shekara da shekaru fiye da 60 da Faransa take duk ƙasashen nan, babu wani alamar ci gaba. Abin da kawai take masu shine tatsar arzikinsu na uranium a Niger, na gold a Mali. Sannan kuma kuɗin ma da suke kashewa, mu nan muna da naira, nan muke buga nairan mu. Amma kuɗin da suke kashewa franc, daga France ake buga musu kuɗin. Saboda haka mulkin mallakar da Faransa ta yi ma ƙasashen da ta mallaka har gobe tana mallakar su. To sun gaji. Wa'annan sojoji sun gaji, sun ce kai ku kwashe kayan ki ki tafi, ki ƙyale mu, duk shekarun nan mu ba mu ga amfanin zaman ki ƙasar nan ba. To mu 'yan Najeriya mu ba Faransa muke ba, Ingila muke. Ingila da ta naɗa kayanta ta tafi ta ban mu. Sannan ya zo ya ƙwanƙwasa mana ƙofa ya ce gashi nan zai shigo, sannan shugaban ƙasanmu Bola Ahmed Tinubu ya rungume shi, ai dole hankalinmu ya tashi. Kuma ka tuna, ɗaya biyu sai ga ya je Faransa, ɗaya biyu sai ga ya je Paris. Me yake zuwa? Babu wanda ya san abin da yake zuwa. Saboda haka tashin hankali ne a ce mana damuwanmu shine Faransa babu yadda za a yi ta alaƙa da kai in ba wani abu za ta tatsa a wurinka ba. Damuwanmu uku, Faransa tana son ta shigo Najeriya balle Arewa ta tatsan ma'adanan ƙasanmu kamar yadda ta tatsan ma'adanan Libya, ma'adanan Niger, uranium da gold a Mali. Muna da gold a Katsina, Sokoto, Zamfara, Kano, Jigawa. Muna da uranium duka. Saboda haka Niger me zaki, abin nan me zaki, kina son ki zo ki tatsi ma'adananmu, shi yasa ake wannan abu.
Wasu za su yi magana cewa watakila Najeriya ba ta samu shiga ba sai da waɗannan ƙasashen da ka lissafa cewa sun ainihin sun hita daga batun Faransa, su ma suna neman su tsaya da kafafunsu. Amma ga Najeriya yanzu bayan sun hita, Najeriya ta zo ta samu shiga. Ba abin murna ba ne ba wannan shiga da Najeriya ta samu?
To ai abin tambaya shine in Faransa tana da kuɗin da za ta zuba jari ko za ta iya kare ƙasa Najeriya, me yasa ba ta zuba jari ba duk ƙasashen nan da take shekara da shekaru? Me yasa ba ta kare su ba ƙasashen nan shekara 60 da wani abu? Duk inda Faransa take, daga Chadi, Central African Republic, Mali, Niger, Burkina Faso, duka babu zaman lafiya. Duka babu zaman lafiya. Niger tana da Faransa tana da sansanin sojoji a Niger, tana da su a Burkina Faso, tana da su a Mali, tana da su a Chadi, tana da su a Senegal. America tana da babban filin jirgin drone a nan Agadez. Me yasa ba su kawo musu zaman lafiya ba? Me yasa ba su sa jari ba a ƙasashen? Ai suna da ma'adanan ƙasa a Niger, uranium, wanda Faransa ta yi ta ɗiba, tana ta ɗiba duk shekarun nan, Nijar ba su ga komi ba. Nijar babu wuta, amma duk sun kwashe wayannan sun kai. Kuma ba su ganin abin da aka saida. Abin da za a zo a yi mana kenan Najeriya, mu ne mu Faransa, babu abin da ya haɗa mu da Faransa, ba mu da alaƙa da Faransa, ba mu da yaren Faransa, ba su suka zo suka yi mana mulkin mallaka ba, ba mu san su ba, ba su san mu ba. President Bola Ahmed Tinubu tsakanin shi da Macron sun je suna kuskus. Bai tuntuɓi kowa ba, bai tuntuɓi majalisa ba, balle al'umma, balle dattijai ko malamai ko sarakuna. Duk shi ke zagaya yana wannan abun suna kuskus.
Ƙasan nan yanzu, gwamnatin nan da ake gwamnatin demokrasiya ce, gwamnati dole ta buɗe abu a bayyane. Dalilin da muke hankalinmu a tashe, mun ga yadda Faransa take du'a a jihohin na ƙasashen nan. Muna zaton Faransa za ta zo nan ta haƙe gwal a Katsina ko a Zamfara ko a abin nan, ta tashi ta tafi, a zauna lafiya ƙasan nan? Su za su haddasa mana rashin zaman lafiyan da suka baro da suka haddasa a duk ƙasashen nan. Kaga duk su Lakurawa nan, su Boko Haram, su waye, duk suna da hannu ciki. Sannan wai mu dan shugaban ƙasar mu kawai ya zo ya ja mu mu tafi, sannan ba mu tambaya. Mu abin da muka ce Arewa, ka tuna sadda aka yi juyin mulki a Nijar, shugaba Bola Ahmed Tinubu ko wata 3 bai yi ba ya ce a za a je a yaƙi Faransa, a je a yaƙi Nijar. Kuma ka tabbata cewa Faransa ta ce mashi je wannan abu. Ba yau aka taɓa juyin mulki ba a Nijar, amma shugabanni da suka gabata sun san yadda za a yi su taimaka a canza, a gyara, a taimaka musu. Amma duk Faransa ke ingiza shi yana wannan abubuwan. Abin da muke cewa mu dattijan Arewa, muna ɗaga muryarmu muna cewa ba za mu yadda ba, ba ma Faransa ba, kowace ƙasa ta kawo mana sojoji a Najeriya. Kuma ba za mu yadda ba kowace ƙasa ko nawa ta sa ta shigo mana ta haƙi ma'adinanmu ba a gaya mana ba yadda abu yake, ba a gaya mana ba ina za a yi, su waye su waye, komi baina jama'a. Kuma majalisar mu da ba ta aikin komi yanzu dole ta sa ido ta ga abin da ake nan. Makircin nan ba za mu yarda da shi ba, shi yasa muke ɗaga murya. Abin tashin hankali ne. Wasu sun ce mana wai an sa jari, wai Total, wannan kamfanin na mai na Faransa, ya sa miliyan 750 cewa zai zo ya haƙi gas a Najeriya. Sai ka ce mu ba mu san cewa ba wata wurin 16 da ya wuce, a July last shekara da ta wuce, wannan kamfanin na Total ya sai da duk ƙaddarar shi a Najeriya dala 860, ya kwashe ya tafi, ya ce ya bar Najeriya, don ya ce wai ana fasa musu bututu, kuma kuɗin da suke zuwa a ta shari'a ya masu yawa, suka kwashe suka tafi. Abin tambaya shine, me ya canza ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi masu da za su dawo?
Profesa Usman Yusuf, a tun kafin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban Najeriya, akwai masu cewa dama masanin tattalin arziki ne ko kuma yana da himma wajen inganta tattalin arziki. Ita kuma ƙasar Faransa ɗin nan tana sahun gaba, musamman a ƙasashen wato ƙungiyar tarayyar Turai ta EU. A ƙasa wato waɗannan ƙasashe da ke cikin wannan ƙungiya, ita ƙasar Faransa tana sahun gaba gaba. Baka ganin cewa wannan sabon ƙulla alaƙa ta ainihin zuba jari da sauran inganta tattalin arziki, baka ganin cewa wani abun a zo a yaba ne da Najeriya ta samu, ko kuma wani mataki ne na nasarar inganta tattalin arziki da Najeriya ta samu?
Kamar yadda na gaya maka, makwabcinka an koro shi a gidaje biyar, sannan ya zo gidanka, ko da me ya zo da shi ai dole ka tambaya. Faransa duk inda ta je a nahiyar Afirka, balle mu nan arewa Afirka Sahel, rikici ake take haddasawa. Saboda ka komi ta zo da shi, komi ta zo da shi, ta riƙe kuɗinta, ta ban mu da 'yancinmu da mutunci, babu zaman lafiya. Ke da shi da sauran ƙasashe da ba su haddasa rikici da ba su da shi. Ba ga China ba suna ta aiki nan, mun tashi mun ce kar China ta shigo ƙasanmu. Germany na Ingila mun santa, Ingila mun fi kowa tarihi da Ingila. Amma Ingila bata zo ba a ce wai Faransa, sabo sabo Faransa da aka kora daga makwabtanmu, wai ta za ta shigo mana. Wai ta za ta shigo mana ta gyara mana ƙasa. Da ayar tambaya, kuma ba za mu yadda ba. Abinda ba za mu yadda ba shine a kawo mana sojoji, ba ma na Faransa ba, na kowace ƙasa a Najeriya, balle arewacin Najeriya.
Wannan zargi ne kawai kake magana cewa kamar ainihin ita Faransa za ta shigo Najeriya ta kafa sansanoni. Kana ganin yana da wata illa ne ga Najeriya ko kuma arewacin Najeriya idan ma har a ce wannan zargin naka ya tabbata?
Ai wannan ba zargi ba ne, mun san gaskiya, mun san aibin Faransa.
Faransa tana neman inda za ta kawo wuraren nan da aka kore ta. In ba gaskiya ba ne, duk waɗanda ke gwamnatin nan, manya-manyan tsaro da gwamnatin nan, in suka dawo duk daga inda suka je, ku kira su DCL, su kira su su yi masu tambaya cewa ga damuwar mutanen arewa, balle dattijan arewa. Dalili dan saboda tarihin Faransa a wannan ƙasashen. Saboda haka ba zargi ba ne, duk inda Faransa ta je babu zaman lafiya. Ka duba Central African Republic, ka duba Chadi, ka duba Mali, ka duba Niger, ka duba Burkina Faso, duk babu zaman lafiya. Gini, duk da ana zaune ana demokrasiya, duk sojoji sun zo sun hau don ta'addanci. Saboda haka duk inda ta je babu zaman lafiya, kuma ta ce wai tana da sojojinta wurin nan su kawo zaman lafiya. Babban kuskure ne mu bari ko kuma mu yi zaton cewa wata ƙasa za ta kawo mana zaman lafiya. Ƙasashen nan da muke cewa su zo, su suke haddasa mana rashin zaman lafiya a ƙasar nan. Mun daɗe muna zaune lafiya, amma Boko Haram, amma gashi bandit, gashi yanzu kuma wai suna magana wasu Lakurawa. Duk wa'annan makirce-makirce ne wallahi Faransa ke ƙulla shi. Kada mu sake mu yadda Faransa ta shigo mana ƙasar nan, inda an kore ta da ƙasar da aka ƙasashen da aka san ta shekara 60, mu shi kenan ba mu santa ba. Kawai dan shugaban ƙasa yana abuta da shugabansu, sai ya je ya jawo mana su. Kuma komai ana yi kus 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 kus, babu wanda ya sani. A'a, ma'adanai namu ne a ƙasar nan, babu wanda zai zo ya haƙi ma'adanan mu kamar yadda suka yi ta yi a Nijar ko DRC Congo ko Mali, ba mu san inda za su ba. Kuma mutanen ƙasa ba su gaji, ba su amfana da shi ba. Babu wanda zai kawo mana sojoji a ƙasar nan. Mu 'yantattu ne, an haife mu a ƙasar nan 'yantattu, za mu mutu alhamdulillahi 'yantattu. Ba za mu bar ƙasar nan a hannun wasu sojoji na waje ba. Shi yasa muke ɗaga murya. Wannan ba za mu, in ma suna tunanin wai za su kawo sojoji a ƙasar nan, su bar wannan tunanin, dan ba za mu yadda ba, kuma muna kallon su. In ma za su yi tunanin cewa wai za su zo su haƙi ma'adananmu, sun je sun yi kuskus su a Faransa, ba mu sani ba, ba za mu yadda ba. Abubuwan da muke ta magana kenan, muna ɗaga murya. In gwamnati ko jami'an gwamnati na da wani martani da za ta maida kan abubuwan da muka ce, su zo su yi ma mutane bayani cewa ga damuwan al'umma, ba su son sojojin waje a ƙasan nan, ba son wani ya zo ya haƙi ma'adanansu, ba a yi masu magana ba, ba a san yadda za a yi ba. Kana zaton Faransa za ta zo Katsina ko Zamfara ta haƙi ta in ba ta zo da sojojinta ba su kare su? Eh? Ba za ta yiwu ba. So abinda muke cewa kenan, abinda muke ɗaga murya kenan, 'yan arewa, 'yan Najeriya, mu buɗe ido. Ba za mu yadda ba duk wannan rufa-rufa da ake mana. Sojojin wata ƙasa ba za su shigo ƙasar nan ba.